Ya amsa ko? A sai ya je gaban Allah dai amsa. Sai ya je gaban Allah zai amsa. Wallahi dai amsa. Da zage-zagen da ya yi, da cin mutuncin da ya yi, duk dai amsa gaban Allah. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yawwa. Yawwa. Shin 'yan fim suna rawa? Suna girgiza jikinsu? Kyamara ta ɗauka a yaɗa ma duniya. Wannan rawan da take girgiza jikinsa, saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? A 'yan fim, ku ba da amsa ko 'yan fim. Saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? Wannan rawan da kike yi da kayan jikinki a ɗame, barna kike yaɗawa ko gyara kike yaɗawa cikin al'umma? Ki ba mu amsa. Wai tarbiyya kike yaɗawa ko rashin tarbiyya? Gyara kike yaɗawa ko barna? Ke yar fim da kika ɗame jikinki, tudun mamanki a fili, duwawunki a tudun duwawunki a fili, shin wannan barna kike yaɗawa ko gyara? In baki ban amsa ba, wallahi dole ki sai kin ba da Allah amsa. Ranan da manzo Allah ya ce, ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ce babu wani ɗaya cikin ku mutane face ya tsaya gaban Allah, Allah yana masa tambayoyi ba tafinta. Zaka fahimci maganan Allah kuma dole ka ba da amsa. Yanzu nan in bature yazo yana magana, an baka jin turanci ba sai a nemi jin turanci ya fassara ba. Idan yanzu ana magana da inyamuri bai jin Hausa, ba kana buƙatar inyamuri bai jin Hausa ya fassara maka ba? To ran lahira babu, kowa zai fahimci maganan Allah. Ke yar fim zaki magana direct da Allah. In baki ban amsa anan ba za ki biye ma Allah. Kai dan fim, in baka ban amsa anan ba za ka biye ma Allah kai tsaye. Laisa bainaka wa bainahu tarjuma, babu interpreter, ba mai fassara, ba mai fassara. Nace ba yar fim ba ta keɓanta da wani namiji wadda ba mijinta ba, ba ta keɓanta da shi, ko a ofis, ko a hotel, ko a ɗaki, ko a mota. Shin mai manzo Allah ce game da mace ta keɓanta da wani? Manzo Allah ce la yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa wa ma'aha zai maharam. Manzo Allah ce bai halatta ba, sai dai amfani da nunun taukidi, la yakhluwanna, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace wadda ba tasa ba face akwai muharraminta a gurin, ko ɗanta, ko babanta, ko ƙaninta, ko babbanta. To matar da take banta da wani ba nata ba, ba muharraminta ba, mijinta ba, ta bi shari'a? To ya dace ta zama mai addini? Ta keta shari'a. Nawa ba mun ce kin yi wani abu bane ba fa, a ki keɓanta da shi kawai ku yi zance, ko a ofis, ko a ɗaki, ko a mota, daga keke shi. Akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce idan mutum suka keɓanta da mace, to na ukunsu shedan ne. To ya kenan ku 'yan fim? Ku 'yan fim, ku ba mu amsa. Kuna ji? Allah, laifin malamai ne. Malamai sun ƙi fito su fito su gaya mutane gaskiya. Har ta kai wai ɗan fim wai yana da bakin da a ƙasar nan wai zai fito ya zagi malami. Ɗan fim fa wai har dai mero malami raddi, wai yana kare wannan iskanci da wannan ɓarnar, wai har yana da bakin magana. Ɗan fim fa a arewacin ƙasar nan. Eh, sun zazzagi Dr. Bashir ma ko? Da Daurawa ma sun zage shi ko? Ba wanda ba su zaga ba, kowane malami. Wato ya nuna kenan su yanzu 'yan fim sun fi ƙarfin kowa, saboda suna samun kuɗi a wannan sana'a, ita ce cinsu, ita ce sana'ansu, tufafinsu, abin holewansu. Duk malamin da ya fito yi magana za su ci masa mutunci. Sai sa wasu malamai da yawa suka ja baki, suka yi shiru, suka shiga tsinuwan Allah, suka shiga la'anan Allah.
Wajen ɓoye ilimi suka shiru abunsu, suna jin tsoron kar waɗannan 'yan fim fajirai su ci musu mutunci, ko ba haka ba ne? Suka shiru. To duk malamin da ya yi shiru akan wannan barna, Allah ya tsine masa albarka da nassin Qur'ani, kuma mun karanta ayar, kuma ba ta da wani fassara bayan wannan. Kun ji ɗan fim har yana da bakin magana. Ɗan fim. To ga wata tambaya, tambaya ta nawa kenan ne? Ta biyar. Me yasa matan da suke fim yawancinsu ba sa aure da wuri? Kun gane ko ba gane ba ne? Matan da take shiga fim, me yasa ba su aure da wuri? Me yasa? Muna neman amsa daga wurinku. An tabbatar da cewa matan da suka ƙi yin aure da wuri an fi samun su a 'yan filafilai. In an mata magana aure ta ce tukunna sai ta bar wannan sana'an, ko kuma ta ce da sauran lokaci. Wata ma ta ce sai Allah ya shirye ta. Ni na taba ji wata ce Allah ya shirye ta bar wannan sana'ar. Oh, sai Allah ya shirye ki, wato kenan kin yadda bata kike kai. A bakin ku muke ji ko 'yan fim din. Da ko da wata da aka hira ta ko a BBC na aka ce a maganar aure, ta ce a'a ba yanzu ba, haka ta faɗa. Amma manzara me ya faɗa game da aure? Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Manzara ya kira ga matasa mata da maza, yace ku yi sauri ku yi aure. Aure yakan sa ka rufe idonka, ba za ka kalli matan wani ko 'yar wani ba, kuma yakan kiyaye maka al'auranka, ba za ka je ka yi zina ba, saboda rashin aure yakan sa zina, ko ba haka ba ne? Kowa ya san an fi kama mazinata a wajen gwagware. Ba mun ce masu aure ba sa zina ba, amma dai majoratin waɗanda suka fi yin zina su ne waɗanda ba su da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa ayan filafilai yawancin su, ban ce duka ba, ba sa aure da wuri? Za ka ga yarinya shekara 25, shekara 30 ba ta yi aure ba, za ta kai ta 40 ma ba ta yi aure ba. Me yasa? Ka ba mu amsa. Rashin yin aure da wuri barna ne, fasadi ne, ko kuwa islahi ne? Addini ne ko rashin addini ne? To ga tambaya kuma du, in baki amsa ba, in baka amsa ba, za ka amsa gaban Allah. Me yasa idan wani mutumin kirki mai addini ya ce zai auri 'yar fim, sai ta ce za ta bar fim ɗin, shi ma ya ce mata sai ta bar fim ɗin? An yi haka a Pakistan, an yi haka a India. Akwai wani malami ma da zai auri 'yar fim, sai ta bar fim ɗin. To me yasa ta bari? A'a, me yasa ta bari? Idan fim abu mai kyau ne, ya dace da tarbiyya da addini, ya kamata ta bari? Sai ta ci gaba a matsayinta na matar malam. Haka is clear. Matar malam yar fim. In shi malamin ya ga haka zai yiwu, ita ma haka da ta yi dai yiwu. Me yasa mu taɓa samu haka ba? Me yasa? Ku ba mu amsa ba, ku ba mu amsa. Me yasa? Me yasa? Oh, wato fim bai dace da tarbiyya ba, ba na mutanen kirki ba ne. Tunda yanzu kenan za ta zama mutumin kirki, za ta auri malami, sai yasa za ta bar fim. Ba haka ba ne? Ya nuna fim ba na masu addini ba ne. In na masu addini ki ci gaba da yi mana, matar malam. Matar malam, ki ci gaba mana. Kaga duk wannan tambayoyin ba za su iya ba da amsa kai ba. Dan sun ba da amsa za su faɗa rami tun a duniya, za su faɗa wuta.
Ga wata tambaya ta takwas ko? Shin 'yan fim gaba ɗayansu, da mazansu da matansu, wa suke koyi ne da shi? Tambayan kenan, da wa suke koyi? Da manzon Allah? Da manzon Allah? Duk fajircinka, duk fasikancinka, ba ka isa ka yi gigin ka ce kana koyi ne da manzon Allah ba a wannan sana'ar taka. To amma da wa aka ce mai koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah ya ce tabbas ku muminai masu addini, muminai fa masu addini, abun koyinku kyakkyawa kuma manzon Allah.